Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Maradin, ga kuma cikin labaran na Aminiya. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce jami'anta sun kama wasu jami'an bankuna da ke cuwacuwar sabbin takardun kuɗi. Wannan da yana cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun kakakin ta Peter Afunanya a ranar Litinin a Abuja. DSS ta ce ta kama jami'an ne a wasu manyan garuruwa da ke jihohin Kano da Lagos da Rivers da kuma babban birnin tarayya Abuja. A nan kuma, dakarun sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar CJTF sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 32, ciki har da wani babban kwamandan Boko Haram. Dakarun sun samu wannan nasarar ce a wani sumame da suka kai a sansanin 'yan ta'addan a ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Zagazola Makama, masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, ya ce a ranar Lahadin ne sojojin suka samu nasarar a yayin wani sintiri da jami'an leƙen asiri suka yi a wasu maɓoyar Boko Haram. Ministar Jin Ƙai da Walwalar Jama'a Sadiya Umar Farouq ta ce Najeriya ta tafka asarar naira tiriliyan 3 sanadiyar ambaliyar ruwan shekara ta 2022. Ta tabbatar da hakan ne a Abuja yayin gabatar da rahoto kan ambaliyar ruwa, inda ta ce wuraren da ɓarnar ta shafa sun haɗa da gidaje da sauran gine-gine da kuma gonaki. Ta ce an tattara alƙaluman ne tun daga farkon shekarar zuwa ranar 25 ga watan Nuwamban bara. A nan kuma, aƙalla mutum 28 ne suka rasa rayukansu bayan fashewar wani abu a wani babban masallaci da ke birnin Peshawar na ƙasar Pakistan. Fashewar ta auku ne a lokacin da mutane ke sallah azahar a masallacin, inda fiye da mutum 150 suka jikkata. Sai kuma abun da shafi labarin wasanni. Chelsea ta sayi mai tsaron bayan Lyon Malo Gusto kan fam miliyan 31. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya rataba hannu akan kwantiragin har zuwa shekara ta 2030. Sai dai ba zai fara takawa Chelsea leda ba har sai sabuwar kakar wasa mai zuwa. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Marado.